Wasu daga cikin mazauna ƙaramar hukumar Isa a jihar Sokoto da rikicin tsaro ya tilasta musu barin muhallansu sun koka kan ƙaruwar hare-haren 'yan bindiga a yankin, inda suka ce 'yan uwansu na ɗaukar manyan haɗurra wajen tsallakawa zuwa jamhuriyar Nijar da neman mafaka. A cikin wani rahoton da jaridar Punch ta wallafa, mazauna yankin sun ce wasu daga cikinsu sun tsere zuwa ƙasar ta yammacin Afirka ne biyo bayan sabbin barazana da hare-haren da ya addabe su daga yaran Bello Turji. Wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga yadda mazauna yankin ke tserewa don kuɓutar da rayukansu, wanda daga bisani hukumomin yankin suka tabbatar da sahihancin bidiyon. Sakataren ƙungiyar raya yankin gabashin Sokoto, Farfesa Mu'azu Shamaki, ya ce ficewar ta fara ne tun ranar Juma'ar da ta gabata bayan Bello Turji ya yi barazana ga matsugunan wata al'umma da ke Tidibali. A cewarsa, mutane suna fama da barazana daga 'yan bindiga tun ranar Juma'ar da ta gabata. Mazauna da dama sun yi tururuwa zuwa hedikwatar ƙaramar hukumar Isa domin kai ƙorafi. Mu'azu Shamaki ya ƙara da cewa sama da ƙauyuka 20 a sassa daban-daban na ƙaramar hukumar sun bar muhallansu sakamakon wannan barazana. Wani mazaunin yankin mai suna Sale ya ce mutane da yawa sun tafi jamhuriyar Nijar domin haɗuwa da iyalansu, wasu da matansu da 'ya'yansu, wasu ma har da iyayensu. Inda ya ce su da suke nan ba za su iya faɗin halin da kowa yake ciki a Nijar a yanzu ba. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.